Kwafan kuciya kenan, kwaf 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 kwaf, yayi ruku'u, yayi sujada, wai sai ce yar faki, wai ba yawa sai lada. A ba yawa sai zunubi. Eh, yar faki ba yawa sai zunubi. To shine wannan. Wannan ya ce da akwai mutanen faki ko da akwai su, to sai mu tambaye sallan garinsu haka ake sallah a garinsu dama ba mu sani ba. To shikenan. A faraja a fasalla kama salla, ya koma ya sake irin dai wannan sallar tashi dai ya faki. Sun maja a fasallama. To Malam Abdullahi ne haka yake fassara hadisin, shi yasa muke maimaitawa. Sun maja a fasallama ala nabi, ya dawo yawa annabi sallallahu alaihi wasallama sallama, faradda alaihi salam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa sallama wa qala, yace raja fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah, sallar ka bate ba, salasa marratin, sau uku. Fa qala fi thalitha, ana ukun yace wallazi ba'athaka bil haqqi ya Rasulallah, ya manzan Allah, na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, ma uhsinu gairahu, ni banda wannan sallan ba sallar da na iya, fa'allimni, koya min. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, an zo ƙarshe kenan, ya miƙa wuya ya ce ya Rasulallah, iyakan ƙoƙari na kenan, koya min yaya ake sallah. Faqala sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qumta ila salati, in ka miƙe za ka yi sallah, fakabbir, to kai kabbaran harama. To kaga a nan wurin mun samu farallan sallah guda uku. Idza qumta ila salati fakabbir, mun samu farallan sallah uku a nan. Da wanne da wanne? Niyya ko? Tunda an ce ai wannan iza qumta ila salati, ila salati kana da niyya kenan. To mun samu ɗaya, sai mene? Tsayuwa. Sai mene? Kabbaran harama. Har mun samu rukunai farallai uku a cikin kalma ɗaya. Idza qumta ila salati fakabbir, thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sawwaka daga alqur'ani, kaga mun samu karatun qur'ani. Thumma rka, sannan kai ruku'u, kaga mun samu ruku'u. Hatta tatma inna raki'an, har sai ka natsu a cikin ruku'u, kaga mun samu alitmi inanu. Sun marfa hatta ta'tadila qa'iman, sannan ka dago daga ruku'u sai ka daidaita, kaga mun samu al-raf'u min ruku'i, sannan mun samu al-i'tidalu. An gane kenan akwai bambanci tsakanin al-itmi'inan da kuma al-i'tidal. Me bambancin su? At-tuma'aninatu fil arkani wal-i'tidalu bainal arkani. Kaji at-tuma'aninatu fil arkani, idan kai ruku'un ne za ka yi tuma'anina, idan kai sujada ne a cikinta ne za ka yi tuma'anina. Shi kuma al-i'tidalu bainar ruku'i was sujudi kenan, at-tuma'aninatu fil arkani wal i'tidalu bainal arkani. Kaga duk gashi hadisin yana kawowa dalla dalla. Yace sun marfa hatta ta'tadila qa'iman thumma masjud, sannan kai sujada, kaga mun samu farilla. Hatta tatma inna sajidan, sai ka natsu a cikin sujada. Sun majalis, sannan kai zama, kaga mun samu zama wajibi ne. Hatta tatma inna jalisan sun masjud, hatta tatma inna sajidan, kai sujada sai ka natsu. To kaga mun samu raka'a ɗaya. Waf'al dhalika fi salatika kulliha, dukkan sallanka haka zaka dinga yi. Wannan shine hadisin almusi'u salatahu. An samu ma'ana farillan sallah mafi yawanci a cikin wannan hadisi. Warawal Imamu Ahmad, al-Imamu Ahmad ya ruwaito radiyallahu anhu. Yawanci zaka gani yawancin farillan sallan da zaka gani ba su cikin wannan hadisi, za a ga kalilan ne. Saura kuma ma da za ga ba sa ciki, la'alla za ga akwai saɓani tsakanin malamai, farilla ne ko ba farilla ba ne. Wa rawal Imamu Ahmad radiyallahu anhu an al-Badri, ya rawaita daga Abu Mas'ud al-Badri kenan, sahabi ne, radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la tujzi'u salatun la yuqima ar-rajulu fiha sulbahu fi ruku'i was-sujudi. Sallah ba ta yi, sallar da mutum baya miƙar da bayan shi, ya miƙar da kwankwason shi a cikin ruku'u da sujada, sallar shi ba te ba. Dole in zai yi sallah sai ya ruku'u daidai, sai ya sujada daidai.
Rawahu wa rawahu Abu Dawud aidan wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa fi riwayatin ukhra hatta yuqima zahrahu fi ruku'i was sujudi, har sai ya miƙar da bayan shi a cikin ruku'u da sujada. Wa hadha nassun 'an nabi, wannan nassi ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fi anna man salla wa lam yuqim zahrahu ba'da ruku'i, duk wanda ya salla bai miƙar da bayan shi ba bayan ruku'i was sujudi da sujada, kama kana, yadda ya kasance, fa salatuhu batilatun, sallar shi ɓatacciya ce. Wa hada fi salatil fardi, wannan a sallan farilla kenan. Wa kadha tuma'anina, hakan nan at-tuma'anina, an yastaqirra kullu udwin fi mawdi'ihi, shine kowane gaba ta tabbata a inda take. Wa sabata anhu sallallahu alaihi wa sallam, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annahu qala, ya ce, ashaddun nasi saraqatan alladhi yasruqu fi salatihi, wanda yafi kowa tsananin sata shine wanda yake sata a cikin sallar shi. Na'am, min salatihi, ko wanda yake sata daga sallar shi kenan. Wa aqila, aka ce, wa kaifa yasriqu min salatihi, ya za a yi mutum yayi sata daga sallar shi, ya saci wani abu a sallah, yaya zai yi kenan? Qala, aka ce, la yatimmu ruku'aha, shine mutumin da baya cika ruku'u, kaga ya sace wani abu daga cikin sallan. Wala sujudaha, baya cika sujada, ya sace wani abu daga cikin sallan. Wal qira'ati fiha, baya cika karatu, ya sace wani abu daga cikin sallan. Wannan hadisi al-Imamu Ahmad ya ruwaita da al-Imamu Darimi da al-Imamu Hakim, kuma hadisi ne tabbatacce. وروى الإمام أحمد من حديث أبي هريرة، الإمام أحمد يرويتا دقى حديث أبو هريرة رضي الله عنه، أن رسول الله، للي من زن الله صلى الله عليه وسلم، قال ياتي: لا ينظر الله إلى رجل، الله سبحانه وتعالى بايا دوب متمن دا لا يقيم صلبه بين ركوعه وسجوده، متمن دا بايا ميقد دا ai ainihin kwankwason shi, ba yi tsayuwa tsakanin ruku'u da sujada. Kawai idan ya ruku'u kawai zai ɗago ne, yana ɗagowa sai kuma ba zai tsaya ya natsu ba, yana ɗagowa kawai sai kuma ya faɗa sujada. To wannan mutum Allah subhanahu wa ta'ala baya mai dubin rahama. A wata ruwayan, la salata liman la yuqimu sulbahu bainar ruku'i was sujudi, kaga la salata, ko kuma wata ruwayan, la tujzu'u salatu rajulin la yuqimu sulbahu bainar ruku'i wasujud. Duk dai hadisin al-Imam Ahmad ya ruwaita, Abu Dawud ya ruwaita, Tirmidhi ya ruwaita, Nasa'i ya ruwaita, Ibn Majah, ainihin duka waɗannan malamai na kutubul arba'a da al-Imam Ahmad duk sun ruwaici hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. Wa an Abi Musa, na'am, wa qala sallallahu alaihi wa sallam: tilka salatul munafiqi. Annabi ya ce sallan munafiki kenan. Wace dai sallan munafiki? Ya ce ya jilisu yarqubu shams, mutumin da zai zauna yana jiran rana, ya ƙi yin sallar la'asar, hatta idza kanat bayna qarnai shaytanin, sai ya kasance ranan tana dab da ta faɗi daidai lokacin da masu bautar rana ke mata sujada, kama sai ya miƙe, a ban yi la'asar, ban yi la'asar ba, fa naqara, sai ya kwankwasa kawai, kwab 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 kwab, arba'an, ya raka'a huɗu, la yadhkurullaha fiha illa qalilan, ba ya ambatan Allah a cikin wannan sallah sai kaɗan. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Imam Muslim, hadisi ne da Muslim ya ruwaita daga Anas ibn Malikin radiyallahu anhu wa arda. Ina gani kuma a nan ne za mu tsaya saboda akwai tambaya ɗaya ko biyu don mintunan namu kusan saura minti 5. A cikin minti 5 ɗin za mu amsa tambaya insha Allah. Za mu tashi wa an Abi Musa kenan? Na'am, shine zai zama darasi na 9 insha Allah. Na'am, akwai tambayar da wani bawan Allah ya rubuta, da akwai ma biyu a nan, to za ka haɗa ne gaba ɗaya? To gashi, bismillah. Haɗa to.
Ka karanta sai ya shiga cikin.
To, na'am. Na'am, mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum, wanda ya bar sallah da gangan har lokacin wata sallar ta shiga, shin zai rama waccan sallan? Ma'anan tambayan, mutum ya ƙi yin sallar la'asar, ya je kallon ƙwallo, gashi kuma ana yin magariba ƙarfe 6 da 'yan mintuna, 6:05 an kira magariba, shi kuma ya je kallon ƙwallo, bai yi la'asar ba, yana can fili da gangan ya ce bari ai ƙarfe 6 in an tashi daga match ya dawo ya maza maza ya alola ya yi. Shi kenan aka gama match, kawai sai ya ji ana kiran sallan magariba. An gane? To shine mai tambaya yake tambaya, wannan bawan Allah da ya je kallon ƙwallo bai la'asar ba, aka gama match, aka yi mai ci biyu. Na farko an ci tim ɗinsu, na biyu kuma shaidan ya ci shi, ci 2-0 kenan. To wai yanzu wai la'asar ɗin sai ya rama? Ni na ji daɗin wannan tambayan, saboda abin da ke faruwa shine, ka san Allah, wannan tambayan shekaru 30 baya ba mai ma wannan tambayan. Malam Abdullahi, ba haka ba ne? Shekara 30 baya ba wanda zai maka wannan tambayan. Al'ummanmu gabaki ɗaya sun san cewa dole kai sallah malam, in ba kai ba ko sai ka rama kawai, ba wani sauƙi a kai, kawai malam karama sai ka rama. To amma abin da ya faru shine yanzu ilimi ya yi yawa. Eh, ilimi ya yi yawa, amma fahimta ta yi ƙaranci. Ana karatun amma dai fahimtan gaskiya ta yi ƙaranci. Shi yasa eh? Na'am, Malam Umar yake cewa kasural qurra'u wa qallal fuqaha'u. Masu karatun sun yawa amma masu fahimta sun yi ƙaranci. To shine yanzu irin waɗannan tambayoyi suke zuwa daga shekaru 30 baya. Shin yanzu in baka yi sallah ba, an kira sallan asuba ana sanyi, shikenan kana jin ana kiran sallan nan, an yi sallan, lalle ka farka ka ji an kira, ka kalli agogo ka ce kai, ana nan, ka ji an yi iƙama, sai ka ɗan ƙara dunkulewa, shikenan kafin ka ce haka sai ka ga rana a ɗakinka. Wai za ka rama sallan ko ba za ka rama ba? Sai wa'in suka ce ba za ka rama ba, su sun karanto a littafi. Eh, an karanto a littafi, lalle ba za a rama ba. Ba na so na faɗa ne, ba na so na ce ga littafin ga kuma malamin da ya faɗa ɗin, ba zan faɗa ba. Amma abin da yawancin jamhurin malamai suke kai shine idan ka ƙi yin sallah sai ka rama ta. Wannan shine abin da jumhurin malamai suke kai. Daga cikin malamanmu na sunna da akwai waɗanda suka tafi akan duk ibadar da ka ƙi lokacin ta ya fita to ba za ka rama ba. Suka ce in ka je kallon ƙwallo misali ba ka yi sallar la'asar ba, shikenan ba za ka rama ta ba, sai dai ka yi ta istighfari. Suka ce idan ka sha azumi da Ramadana, ka ci abinci da Ramadana, suka ce hadisin da ya zo a kan karama azumi a kan jima'i ne kadai. Suka ce to in kana azumin Ramadana ne kai jima'i, to shine za ka yi azumi 60. Amma in kana azumin Ramadana ka samu tuwo malam ka kai mai farmaki yadda ya kamata, shi kenan kawai ka yi babban zunubi amma ba za ka rama ba. To wayannan fatowi duka sun fara fitowa tun 'yan shekaru 30 baya, muke karanta su kuma muna jin su. To ya kamata ni dai ina kira ga 'yan uwana masu karantarwa, don Allah su san irin fatowin da za su dinga faɗa wa mutane, saboda mu samu mu tsira da addinin nan, mu samu mu tsira da addinin nan, mu samu mu tsira da addinin nan. To me ya rage maka addinin? Ka je sharholiyarka ka ƙi yin sallah, an ce kai ta istighfari ba za ka rama ba. Ka yi sharholiyarka ana azumin Ramadana, ka sha ruwa ka ci abinci abinka, an ce to ba za ka rama ba, kai ta istighfari. To in wannan karatun ya ci gaba a haka, tun ana ce maka eh wannan laifin da kai fa ba a ce ba kai laifi fa, barin sallar da kai fa ka yi laifi fa, babban zunubi ne fa, ka fa yi laifi fa, ka ji tsoron Allah fa, kai ai zunubin ka ya ma fi ƙarfin karama, ka je kai ta istighfari. To tun ana haka mutane suna dan jin tsoro, za a kai lokacin da kawai in ban yi ba shi kenan. Ku dinga kallon inda fatawa za ta kai mu. Tun ana ba da fatawan cewa eh ai Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce idan ka sha azumi da gangan ba za ka rama ba, ko ka rama bai ramu ba, kai ta istighfari, ka yi babban laifi, kai ta istighfari. To tun kana faɗa wa mutane su ta istighfarin, Tun ana istighfarin wani zai sha azumin da gangan ya ce to Ibn Taymiyya ya ce ba sai an rama ba, astaghfirullah, yana dariya yana astaghfirullah din. Ana nan ma za a kai wanda zai sha azumin ba zai ce astaghfirullah din ba. Da haka don Allah yan uwa, muna karanta littattafai da dama, don Allah ina janyo hankali mu san yadda za mu dinga ba mutane fatowi. Addinin nan shine ra'asul mal, shine capital ɗinmu, shine jarinmu. A yi ƙoƙari a nuna da mutane abin da zai fi amfanuwa zuwa gare su. Wallahu a'lam. Amin malam. Assalamu alaikum. Mai tambaya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ɗaukaka. Malam, ina da tambaya, idan mutum ya sa matan shi aiki mai wahala har cikinta ya zube, shin malam ya hukuncin shi? Ya yi kisan kai? A cikin bai wuce wata ɗaya ba. Ya yi rashin imani, ya yi rashin imani. Ba zan sauƙaƙa maka ba. Eh mana, kar ka wurgo wa malam fatawa kawai malam ya ce to ai babu komai tunda dai cikin wata ɗaya ne. A'a, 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 a'a. Jowa Abdurrahman ya ce wannan tambaya ka turo wa alkali, ga ma kasan zai diran maka ne. Baka kyauta ba. Kawai an baka yar mutane an ce zo dinga maka sukola a gida, ko ka tattara kaya ka ba matarka ta sukola a cikin ta ya zube. A'a, a'a, ai ƙoƙari a kiyaye mata, a dinga ainihin tausaya musu. Baka kyauta ba da ka sa ta aikin da har cikin ta ya zube, baka kyauta ba. Kai ta istighfari, ita kuma kai ta kyautata mata. Ka ɗan yi wa kanka punishment, kai shekara 20 baka yi mata kishiya ba. Kai ban ce ba. A'a, wannan na janye wannan. Assalamu alaikum. Kada mata su ji ko su ce sun samu dalili. Assalamu alaikum. A malam, juma'an da ta gabata kayi huɗuba akan masu zuwa sallar juma'a a latti. To wannan mai tambayan yayi sallah a masallaci na kenan. Wato 'yan ɗani, ka san akwai 'yan ɗani suna zaune a bakin titi suna hira, ba za su taho masallaci ba sai sun ji an ce qad qamatis sala, sai su taho da gudu. Su 'yan ɗani ne. Za su bugi bodi ko? Malam, ka ce a baka shawara akan yaushe za a yi musu nasiha. Na'am, haka ne wannan. Na yi tambaya ne a huɗuban juma'an da na yi wancan juma'an da ta wuce, ina kwaɗaitarwa akan muhimmancin zuwa sallan juma'a da wuri. Sai na gane cewa to ai wannan nasihan da nake yi, wayanda ya kamata ne wa nasihan ai ba sa ji. Saboda kullum in na zo na hau mimbari na ce jama'a ku dinga zuwa sallan juma'a da wuri, ai wayanda suke zuwa nan duk juma'a dama suna zuwa. To su wayanda nake so ne wa nasihan su dinga samun huɗuba, su kuma wani zai shekara wallahi bai taka cikin masallacin juma'a ba. Akwai wanda zai shekara ɗaya a waje yake sallan juma'a. To shine nake cewa jama'a, ni hikimata ta ƙare, na yi iyakan tunani masu ɗanin nan ya za a yi in cin musu ne musu nasiha su daina ɗanin nan don Allah. Saboda sanda zan yi wa'azin jama'a a dinga zuwa sallan juma'a da wuri ba su zo ba. Sanda aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kafin ka ce astaghfirullah Allahumma anta salam, sun naɗa dadduma sun arce. Ka ɗau lasifika za ka ce a dinga zuwa juma'a da wuri, ina sun fice ba sa ji. Shi ne na ce da Allah jama'a ku taimake ni da shawara, don Allah ta ina za mu ɓullowa 'yan ɗani a masallatanmu na juma'a, don muna so da mu da su duk mu shiga cikin rahamar Allah, a daina wannan ɗanin. To bari mu ji shawaran da wannan ya bayar. Ya ce ina ganin da zaran an kammala sallar juma'a a lokacin duk masu ɗanin sallar juma'an suna nan. A ya gaya maka malam, ai liman kana cewa assalamu alaikum ko wani yana sallama da dadduman shi a hannu ya fisga kawai ya ɗaga, ko kuma yana buga waya. Sannan sai a yi musu nasiha don mu gudu tare mu tsira tare. Malam muna nan muna buƙatan wannan nasihan. Malam ina matukan, mai tambaya ya ce ina matukan ƙaunarka, ni ma ina ƙaunanka don Allah, kuma ina fahimtan karatunka malam. Yana son lamban waya. Allah ya ƙara wa malam lafiya da ni da ku baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi wa ja'alani Allahu wa iyyakum mimman qala fihim innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda.
Wa ja'alani Allahu wa iyyakum min as-sab'ati alladhina fi zillihi yawm al-qiyamati yawma la zilla illa zilluhu. A ƙarshe, wannan juma'an da ta wuce sai kawai wani tunani ya zo min. Nake cewa wai su 'yan ɗanin nan, ka san wani abu, mu dai ci gaba da wa'azin da muke yi wa masu zuwa masallacin. Su 'yan ɗanin nan mu rabu da su. Kun san dalili? Saboda na je Makka da Madina, na ga har a Makka da Madina ana ɗani. Don haka ni ma yanzu na yi saranda wa'azin 'yan ɗanin ma. Zan dai ci gaba da yawa bayin Allah na ƙwarai waɗanda su dama suna zuwa, sai in ci gaba da masu wa'azi, ina cewa ku ci gaba da zuwa. Su wa'ancan malam ba yadda za ka yi da 'yan ɗani, saboda wanda ya je Makka ya tabbatar babu inda za ka yi sallah ka samu lada irin Ka'aba. Amma har a Ka'aba wallahi sai an yi iƙama za ga wani ya fallo da gudu. Ba ku gani ba? To ya za ka yi da 'yan ɗani? Kawai Allah ya shirye mu, shikenan. Nema nasihan abin nan, lokaci yayi, lokacin ɗaukan karatunmu ya riga ya cika tsaf tsaf. To ai jama'a sun ƙosa, jama'a sun ƙosa a tashi. Na'am, 'yan ɗani ya za a yi da su? Eh, na'am, a saurara, a saurara.
Maganar malam ne gaskiya, lokaci ya ba. 'Yan ɗanin nan malam, mafi yawancin su ka kasa su kashi 10, kashi 9.
Na'am.
Dole a cikin su malam suna yin social media.
Na'am.
Kuma they are addicted to social media na TikTok da sauran irin da ake a Facebook.
Na'am.
So waɗanda suke su kuma sun tasirantu da
social media.
Na 'yan addini.
Na'am.
Su dinga yankan irin wannan karatun da kai. Kaga daidai karatun da kai?
Eh.
Daidai nan za a yanka, sai a dinga yaɗawa a TikTok da sauransu.
Da akwai wanda ma sun sha Muna ma da malamanmu da sun shahara a social media.
Dole sai ya ji shi.
Bari mu sallah na kira Dr. Abdullahi in ce da Allah ya mana minti 1 na 'yan ɗani. In ya ɗana minti 1 sai ya ga wallahi sai duk inda ake Hausa sai an ji malam. Allah ya karɓa. To dole ne mu haƙuri mu tsaya, ku yi mana afuwa, ku yi mana afuwa. Akwai wanda suke nesa da akwai Alhaji. Na'am, na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Kamar yadda aka sani, cikin makwabtan masallaci da akwai Alhaji Shehu, wanda makwabci ne na masallaci kuma yana fama da rashin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya mai ɗorewa, Allah ya yaye mai duk damuwan da ke damun shi. Limamin wannan masallaci Dr. Muhammad Suleiman, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Sheikh Ishaqa Yunus unguwan Kanawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mai lafiya. Na'am, na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malamanmu da iyayenmu da magabatanmu gabaki ɗaya waɗanda suke da rai, Allah ya ƙara musu lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah sa firdausi makomanmu da su baki ɗaya. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.